Da ɗumi-ɗuminsa, a inda gaban wannan maganan nawa zan kunna muku bidiyo ku gani, a inda wato Gadon Ƙaya yake bayani a game da Nijar da Najeriya, a inda yake cewa wato kaf Nijar, wato kafafen sada zumuntansu, gidan rediyo da kuma gidan TV, inda ake kunna wato wa'azuzzukan maluman Najeriya, inda yake cewa bai kamata a ce wato mu raba kanmu ba, a inda yake cewa Nijar da Najeriya sun ɗauke mu, wato su ma sun ɗauke mu a matsayin 'yan uwansu, wato mu ma kamata ya yi Najeriya nan a ɗauke su a matsayin 'yan uwa, bai kamata a rinƙa samun matsala a daban-daban wanda suka shafi gwamnati ko kuma 'yan gari ku rinƙa ɗauka ba. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa.
Duk duniya babu wani malamin da ake sauraron sa a Nijar, ake sauraron wa'azinsa da karatunsa dare da rana da safe da yamma, sai malaman Najeriya a Nijar. Gaba ɗaya malaman Najeriya ne suka mamaye duk gidajen rediyon Nijar. Duk wani malamin da kuka san shi shahararre ne a Najeriya, wallahi akwai gidan rediyon da karatunsa suke sa suke budewa, kuma malamin bai ma sani ba. Kai, idan ba kuka je gidajen rediyon su, za ku ɗauka gidajen rediyon na Najeriya ne, duk malaman Najeriya ne a ciki. Ba sa son ku, ba sa ƙaunar ku, za su yi wannan? Su sun ɗauka da mu da su duk ɗaya ne. Kuma wallahi ba biya muke ba. A iya sani na, ba wani malami mai da'awa da yake tura dala ɗaya, kwabo ɗaya, yake tura ƙasar Nijar wai ya biya kuɗin talabishin da za a haska hotonsa, wa'azinsa da karatunsa, da kuma gidajen rediyon da suke sawa kyauta suke sa karatukan nan gaba ɗaya. In ina son ce da kona abu, zuciyar da'awar musuluncin Nijar gabaki ɗayanta, in dai na sawa a ji ne a saurara, wallahi duk malaman Najeriya ne. Ai duk wanda zai raba wannan alaƙar, billahi azimu sai ya shirya, sai ya shirya. Ku riƙe wannan, ku rubuta. Kuma gidajen Nijar, Nijar suna da gidajen rediyo da yawa, ba su da wahalar buɗe gidan rediyo, malam. To yawanci wallahi malam sai ga awa 10, awa 8, yawanci karatuka malamai ne. Malam, in taƙaice maka zance, ai mun haƙuri, yanda suke saka karatuttukan malamanmu na da'awa, wallahi gidajenmu na rediyo na Najeriya ba sa sa karatuttukan. Ban ta maganan tafsiri, ka san ana tafsiri da azumi, in ka je Nijar zaka ɗauka gaba ɗaya malaman Najeriya a Nijar suke. Wannan akwai shi. Abu na uku, ga karrama malamai. Na faɗa, na daɗa maimaitawa, ai akwai yan uwana masu shiga Nijar suna da'awa duk Afirka gaba ɗaya. Babu wata ƙasa da malamin Najeriya yake zuwa da sunan da'awa a karrama shi irin ƙasar Nijar. Kuma karramawa wato ta dukkan ɓangarori.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, sannan ku yi sharing na wannan bidiyon da za mu samu daman kawo muku.